Assalamu alaikum masu dakon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a karatun littafin da muke kawo muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To yau za mu tashi a kashi na 121. Kwanakin nan biyu haka ya yi su a wajen Rabi ba tare da ya bi ta kan Sauda ba, musamman da ya samu Ahmad zai kai masa su Nawwara makaranta. Sai dai kawai da safe ya shiga ɗakinsa ya ajiye mata kuɗin makarantar ta kamar yadda ya saba. Yau da kwana ya zagayo kanta tana ta saka rai ya shigo, amma har ya tafi kasuwa bai shiga wajen ba. Daga baya ita ma ta fice ta tafi makaranta. Yadda ta saba haka ta dawo tare da 'yan makaranta. Nan da nan ta gama abinci dare ta jere ta shige ɗaki. Don ita yanzu gani take yi ita ce za ta yi fushi ba shi ba. Kafin ya dawo sai da ya tsaya ya siyo abinci a restaurant sannan don haka yana dawowa ya wuce ɗaki sai da ya cinye abincin ya fito da ledojin, sannan ya shirya ya zauna a falo yana kallon labarai. Jimawa kaɗan ta fito daga ɗakin ta wuce kicin. Ta fito daga kicin ɗin ta zo ta tsaya ta bayan kujera ta ce, "Sannu da zuwa," ba tare da ya kalle ta ba ya ba ta amsa. "Yauwa, baka ci abincinka ba?" "Na ƙoshi." Ta ƙara shaƙar haushi, don haka ta juya ta koma ɗaki ta rufe ƙofa. Haka suka dinga yi har kwananta ya ƙare. Ya sake komawa wajen Rabi, sai da aka kwashe wajen sati 2 suna haka. Shi kwata-kwata ya daina shiga harkarta. Kuma tana ganin ita aka yi wa laifi, an yi mata wulaƙanci kuma ba a sa Momi ta yi gwaje-gwaje ba. Yana sane da ita ya yi mata haka ne, jira yake sai da kanta ta gane munin abin da ta yi. In ya so in ta ba shi haƙuri sai su shirya. Yau ma kamar kullum ya shirya ya fito daga ɗakin ba tare da ya ci abincin safe ba. Ya nufi ƙofa zai fita, ta ƙaraso ta sha gabansa ta ce, "Baka ci abinci ba." "Na ƙoshi." Yana ƙoƙarin ficewa ta ce, "Wai me ka mai da ni a gidan nan ne? Daga na faɗi gaskiya shi kenan sai ka mayar da ni wata sakarai?" Ya kalle ta ya ɗauke kai zai wuce ta sha gabansa ta ce, "Kafin ka fita sai ka gaya min matsayina a gidan nan. Na gaji da yin girki ina kwashewa. Ka daina kula ni kamar wata shara. Haba mana." Ya kalle ta, "To me kike so na yi miki? Na kula ki na saka miki cuta?" "Eh, ai gaskiya na faɗa, sai ka je ka saka matarka ta yi abin da ya kamata." Har yanzu ba ta san me take yi ba, don haka kawai ya ture ta gefe ya wuce ya bar ta a nan tana ta kumfar baki. Haka ya ci gaba da yin banza da ita domin tun da yake da ita ba ta taɓa ba shi haushi kamar wannan karan ba. Sosai Momi ta kula da abin da yake faruwa amma ba ta ce komai ba. Ta dai ji daɗi da bai ɗora mata bashi abinci ba idan ba ranar girkinta ba. Sai dai kawai ranar da ba girkin nata ba in ya shiga abin da ya samu ya ci. Idan kuma ya same ta tana cin abinci musamman da safe to sai ya ci. Da bai yi magana ba ita ma bata tambaye shi dalili ba, amma yara sun sanar da ita abincin dare ma siya yake yi. Ita dai harkokin gabanta take yi don tun da ta dawo ta koma Islamiyya karatu duk an yi mata nisa. Don haka nan ta mayar da hankali ga cinikin kayanta ana ta yi da taimakon su Maman Farida da raguwar ƙawayenta irin su Hajiya Salma. Don haka yanzu kan ba ta da lokacin wata Sauda tun da dama ta kula da yara yadda take mata wani gani-gani da ta shigo wajen nata. Tun da yara suka yi hutun makaranta ya daina ma shiga wajen nata da safe, sai dai da daddare yana dawowa zai shiga. Idan ta ita ce da girki tana kallonsa zai shigo da abinci ya shiga ɗaki ya cinye ya fito da ledojin sai ya wuce wajen Momi har sai wajen 12 sannan zai dawo wajen. Kuma yana shiga ɗakinsa sai ya saka makulli ya rufe ƙofar. Tabbas wannan zaman ya ishe ta, ita da ta sa rai zai dinga binta tana gudu, amma shi ne shi har da wani kulle ƙofa kamar ita ce za ta saka masa cutar. Yau ɗin ma ita ce da girki, don haka yana dawowa ya shiga wajen ta da ledar abincinsa a kulle ƙofar take, don haka ya sa makulli ya buɗe ya shiga yana mamakin inda ta je da bata gaya masa ba ko don kuɗin mota. A kan dining table ya ajiye kayan hannunsa ya ƙarasa ya buɗe ƙofar ɗakinta ya leƙa, babu kowa a ɗakin.
Ya rufe ƙofar ya dawo kan dining table ɗin, sai da ya tsaya sannan ya kula da farar takardar da aka ajiye. Ya kai hannu ya ɗauka, rubutu ne a jiki, ya karanta kamar haka: Na gaji da wannan zaman da nake yi a gidanka. Ni ba matar aure ba, ni ba mara aure ba. Ban san matsayina ba saboda kawai na faɗi gaskiya. Don haka na tafi gidanmu, sai ka zo ka yi wa iyayena bayani. Ya yi dariya a fili ya ce, ikon Allah, yaro yaro ne, Allah ya sawwaƙe. Ya ɗauki takardar ya shige ɗaki ya adana, sai da ya canza kaya ya ci abinci da ya siyo sannan ya rufe ƙofar ya wuce wajen Momi. A falo ya same su, Khalifa da Auta suna kallon TV yayin da Salim da Madu suke cin abinci a dining table. Nan ya zauna wajensu suna hira, muryar shi ta jiyo ta fito don ta yi masa sannu da zuwa. Ta samu guri ta zauna, suka haɗu da yaran ana kallon TV ana hira. Ya ce zai sha shayi, ta tashi ta haɗo masa. Bayan ta kawo ta ajiye masa ta koma ɗakin don ta yi shirin bacci. Har wajen 11 tana jiyo muryarsa, kuma da yake kwana biyun nan haka yake yi, abin bai dame ta ba. Kawai sai jiyo shi ta yi yana cewa Ahmad ya rufe ƙofa, kuma ta jiyo shi ya koma ɗakinsa. Ta yi mamaki don ta san ba a nan ya kamata ya kwanta ba. Sai da ta tabbatar babu kowa a falon sannan ta fito ta tura ƙofa ta shiga ɗaki. Yana zaune a kan dadduma ya idar da shafa'i da wutur. Ta wuce ta zauna a gefen gadon. Ya juyo zura mata ido alamar yana sauraron tambayar tata. Ta san ma'anar kallon, wato ina sauraron tambayar taki, don haka ta yi ‘yar dariya sannan ta ce, na ganka a nan. Ya ce, ni ma na ganki. Ta sake yin dariya ta ce, don Allah ka bari, ina Umman Nawwara? Ya yi ‘yar dariya ya tashi ya naɗe daddumar ya koma kan kujera, sai da ya zauna sannan ya ce, ta tafi gidansu. Ta zaro ido tana ɗan bin shi da kallo alamar tambaya. Ba ni na ce ta tafi ba kuma ban yi mata laifi ba. Ya ce ma ta yi min laifi kuma tana jin ta fi ƙarfin ta bani haƙuri. Don haka yanzu nan ni ma dawowa ta na tarar ba ta nan. Ta sunkuyar da kai, Allah ya sawwaƙe, mu ɗin ne ka san sai haƙuri. Ya yi dariya ya gyara zama, mu ma ɗin sai haƙurin. Duk lokacin da ta dawo ɗakinta yana nan, ta zo ta shiga. Ta miƙe za ta fita ya bi ta da kallo yana faɗin, ina za ki kuma? Ban kaso fitilar ɗakin ba kuma wayata tana can. Ta fita ta ja masa ƙofar. Kawai sai ganinta suka yi da yara ga akwati tana ja. Da gudu yaran suka shige, ita kuma yaya Ummu da take zaune a tsakar gidan ta tashi ta karɓi akwatin tana faɗin lafiya sai ka ce masu barin gari. Bata ce komai ba ta sakar mata akwatin ta wuce cikin falo inda ta tarar da Umman a zaune. A'a, lafiya dai haka? Tun su Nawwara sun haye ƙafafun Umman, ita kuwa tana ƙarasawa falon bata ce komai ba ta wuce ɗakin. Tana shiga ta jefar da jakar hannunta ta faɗa kan gado ta sa kuka. A haka Umman ta shigo ta tarar da ita, ta ƙarasa ta zauna a kusa da ita, ta dafa bayanta ta ce, ikon Allah, lafiya kuwa Saude? Bata ce komai komai ba kuma bata motsa ba sai kukan kawai da take yi. A haka har Umman ta gaji da tambaya ta ƙaraso ta fito daga ɗakin. Ta kalli yara ta ga su walwalarsu kawai suke yi, don haka ta zauna jiran ta gama kukan ta yi musu bayani. Sai da aka yi kiran sallah azahar sannan ta taso ta fito. Ta wuce su a falon ta yiwo alwala a tsakar gidan, sai da ta dawo sannan ta tsuguna a gaban Umma. Umma, ina wuni? Au, ashe za mu gaisa. Ai na zata kuka kawai kika zo yi a gidan. To lafiya ƙalau, ya mai gidan naki, lafiya dai yake ko? Eh, to me ke? Ta miƙe tana faɗin, bari na yi sallah Umma. Sai da ta idar da sallar sannan Umman ta same su a ɗakin ita da yaya Ummu. Suka saka ta a gaba suna tambayar ta ko sakinta ya yi. Ni ba saki na yayi ba, bai ma san na fito ba fa. Na dai rubuta masa takarda na ajiye masa, idan ya dawo zai gani. To me ya yi miki? Yaya Ummu ta tambaye ta don ta ƙosa ta ji abin da ya faru. Ta taɓe baki tana duban Umman tasu ta ce, kawai gajiya na yi Umma, tunda aka ce an ga matarsa ba ki ga wulaƙancin da yake min ba wallahi. Kuma matar da aka ce ba a san inda ma ta tafi ba, kawai daga ta dawo a ce a raba kwana. Umma, idan ya barikinta ta tafi ta dawo fa ta kwaso cuta ta zo ta raba mana a gidan. Shine daga na yi masa magana akan ya kamata a sa ta je asibiti a yi mata gwaje-gwaje a tabbatar da lafiyarta.
Kafin ya fara mu'amala da ita ya daina kula ni. Yau sati wajen 3 kenan tunda ta dawo ya daina cin abinci na kuma ya daina kula ni kwata-kwata, don ko kallo na baya yi, sai ma ya ga dama yake shiga wajen, kuma da ya ga fuskata kamar wanda aka yi wa asiri sai ya ɓata rai ya fita. Ba ki ga ba yadda ya ture ni jiya saboda ina tsaye a gabansa ina yi masa magana ya wuce, ko amsa bai bani ba. Umman ta jijjiga kai tare da kama haɓa. A'a, yaya Umma ta ce, to lallai matan nan a shirye ta dawo miki. Umma ta ce ƙwarai kuwa. Masu sauraron mu, za mu dakata a nan, insha Allah za mu ɗora a karatu na gaba na wannan littafi na A Dalilin Tuwo wanda Sakina yanzu ta rubuta muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan labari, to za a iya danna mana ƙararrawa, duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.